To amma kafin mu yi, da yake jiya an yi, tunda akwai online, jiya yi tambaya, mace ce mu'tada wadda ta saba haila, sai hailanta ya wuce kwanakin da ta saba. Shin ya za ta yi? An ce za ta yi istizhar, ta ƙara kwana 3. Ta ƙara 3 ɗin, haila ba ta tsaya ba. To me za ta sake yi? To yadda fatawa ya tafi jiya akan za ta sake yin wani uku uku har sai ya tafi kafin dai bai kai 18 ba. To ba shine akan mazhab ba. Al-mazhab al-mudawwana shine cewa in mace ta saba al'ada, sai al'adan ya wuce kwana 3, jini ya doge bayan ƙarin 3 ɗin nan da ta yi, to za ta yi wanka, ta yi azumi, ta yi sallah, ta yi duk abin da za ta yi. Abin da kawai zan ƙara a nan, amma ba kowa ba, domin littafin al'akhdari shi muke karanta kuma shine jawabi, za ta yi wanka ta yi abin nan. Amma mun tsallake mun ji al-mukhtasar ya yi bayani wani abu da kira ba istizhar ba, tamyiz. At-tamyiz. Mace ce ta saba al'ada, su mata sun sani, ranan farko jini kaɗan amma jajawur, na biyu jini ya ƙaru, na uku jini ya ƙaru jajawur. A hankali jinin nan kuma sai ya fara canja launi, yana rage jajajaja har ya zo ya zama kaman ƙasa-ƙasa, sufura, ya zo ya zama kudura, har ya zo ya zama tana ganin shi datti-datti, tana ganin shi datti-datti, yana har ya zo kuma a zama ƙasatul baida ko jafaf. Da jini mai jan jini, amma ya zo yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa. To a ilimi na zamani, wanda ke kuma dole ya shigo fikihu kwanan nan, macen da take haila a ce kwana 5, hailan ta kwana 5, ko ne kwana 5 ta sani. In mun ce kwana 5 ɗin nan fa, na biyar ɗin nan har ta yi sufura, har ta yi kudura, har na biyar ɗin kawai da sa sai su samu jafaf, ba komai, ko farin ruwa, fari fes kamar tufa. Irin wannan da ta kai haka, a kwana na shida sai ta ga jini jajawur. Wannan jini ciwo ne, ba wannan haila ba ne. Akwai wani miki yana da dalili. Jan jini bayan har ta kai kudura, ta yi sufura, ta yi kudura, jini na so ya ɗauke kawai, rana na shida sai ta ga jan jini, ba san gaya mata ba. Wannan jinin menene? Ciwon shi na kira al-istihada. Shi bai hana komai, ta yi wankanta, ta yi sallanta, ta yi komai. To amma mace ce ta saba haila kwana 5 hailanta, na biyar ɗin bai ɗauke ba, domin har yanzu akwai kudura. Wato in ta saka auduga ko ta saka abinda suke sakawa, sai ya zo da ruwan ƙasa. Kwana na shida har yanzu akwai shi da ruwan ƙasa-ƙasa, tana haila yanzu. Kwana na bakwai sai ya fara ragewa, na takwas ya ƙara riya ƙwarai da gaske. Tunda tana biyar, an ba ta istizhari kwana 3, 5, 6, 7, 8. Kwana na tara da ta saka, har yanzu dai bata gan shi da fes-fes ba, har yanzu akwai datti, kazanta, amma ba jini ba, ba jini ba, gashi da sufura. To irin wannan ma shi ma kan shi, kun ga hailanta ne yake ragewa, yana ragewa, yana ragewa. An ba ta kwana 3 ta yi, har yanzu bai kare ba. Saboda abin da ya wuce mata ba jini ne ya wuce mata ba, gurɓataccen jinin wancan hailan ne ya rage. Kun fahimta?
To kun ga wannan kenan yana da hukuncin wannan haila ko da yake ta yi kwana 3. Amma da ta sake ganin wani jini bayan kwana 3, jan jini, to wannan istihada ne. Allah shirya da mu. To hukumu wasiyyatu safih was-sabi.
Za a tashi wata sifu wasiyatu safi.
Eh, shine.
Wannan kafin malam ya tsallake. Irin wannan kiran akan kallahu. Rarrabewa a cikin waɗannan jinanan da ake yi, ya kamata ne ko da wata muhadara ya shirya wa mata a fahimtar da su irin waɗannan abubuwan. Don mafi yawancin matan su abin da suke ɗauka jini jini ne. Tunda an zo wajen sufura ɗin nan kuma ba a samu jufuf ba. So kaga intizarin da za a yi ba a iya fahimcewa cewa wancan jinin da aka zo ya wuce, wannan wanda ya koma dawowa jajajir maganar sabuwar istihala ne. Kaga mutane mafi yawanci mata ba su iya tamyizi ɗin wannan. To ya kamata ne ya kasance malamai mata ya kamata a yi masu.
Yana da kyau ƙwarai da gaske. Amma kafin a yi shi, abin da ya kamata a yi, musulmai likitoci gynecologist su ne ya kamata a zo a haɗu a zauna da su. Jinin mace da take yi banda jinin haila kawai, abubuwa sababin da ke jini ya kai kusan 50. Kuma abin da nake so, abin da sa na ce dole wasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fuqaha din mu Allah ya musu rahma ya gafarta musu, abin da suka yi fitar da hukunce-hukuncen jini na mace akan dirasar da suka yi a zamaninsu wadda ke ta taƙaita malami faƙihi ya tambayi matashi ko mace wadda ke kusa da shi ko baiwar shi ko ya ji labari an rawaito mishi daga wata ƙabila. Daga nan ake samu wannan ilimin. Abin da aka samu daga sunna shine mace mai haila ba ta ba ibada, ba sallah, ba azumi, ba taɓa Qur'ani, ba tawafi, in dai tana haila. Hukuncin mai haila kar ta yi wayannan abubuwa sai ta yi tsarki. Miji ba zai zo mata ba sai ta yi tsarki, hatta ya tsuhurna tsarki. Sannan manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zo yayi bayanin al-istihada. Istihada shine jini yake fitowa mace, amma jinin ciwo ne, shi kuma bai hana komai, bai hana sallah, bai hana azumi, bai hana miji, bai hana komai, domin ciwo ne, ke jinin ciwo ne ba jinin haila ba. To kun ga wayannan su ne asalin da zai iya fitar da hukunci na abin da kuma aka gane. Allah ke gaya mana wa fi anfusikum afala tubsirun, ba kwa ganin ayoyin Allah a cikin jikinku? To wannan ayoyin Allah yanzu Allah ya bayyana su ƙwarai da gaske. Abin da ake so kawai shine domin mutane samu natsuwa su san cewa an gina hukunci akan ilimi, likitoci musulmai maza da mata a zo a fayyace ma mutane mata irin jinin da ke fitowa a farjinsu. Jini kaza haila ne, jini kaza istihada ne, jini kaza nifas ne, jini kaza kaza, jini kaza kaza. In haila ne da nifas to yana ɗauke kaza da kaza, in istihada ne bai ɗauke kaza da kaza, shikenan. Amma sai an zo an bayyana, ba wani sabon jini da zai fito mace wai ba a san sababin shi ba. An kai ga wannan, Allah shirya da mu.